Suleiman Ibrahim, directeur général na INAC, centre na mai ba da horo bisa kan harkar al'adu. INAC kama lakwal ce wadda gwamnati ya kafa saboda taimaka ma duka masu haraka aikin gargajiya, donc da kuma haraka ta duka abin da ya shahi al'adunmu, yadda muke ciki da fusa'u da muke yi na kan harkar al'adunmu. Kenan kamar nasara yana cewa art da culture. Donc kamar lakwal ce wadda za ta forman mutane, wadda za ta kama mutane masu haraka al'adu, kamar artiste na masu kaɗe-kaɗe ko kuma masu ƙere-ƙere na hannu, duka dai fusa'u na haraka art. Don kamar lakwal ce wadda gwamnati ya ƙera, ya kafa don ta tallafa ma haraka al'adu su bunƙasa kuma su zan masu kyau, wanda mu ma za mu iya gwada a ƙasashen waje. To lalle INAC an kafa ta tun nan da shekara 3. Akwai wani kundi wanda ya shahi haraka wadda ake cewa politique de la culture, kenan duka siyasar da za a yi bisa kan haraka al'adu. Don cikin kundin na aka kafa INAC. Kenan kundin wannan tun alif ɗari tara, tun 2009. Donc kamar yanzu yana da shekara kamar 15 da aka kafa INAC a rubuce. Amma statut kinta, kama ƙa'idodin aiki na INAC, sai nan da shekara 3 ne kaɗai aka ɗauke su. Kun gane? Kenan ana iya cewa a taƙaice kama INAC tana da shekara 3 da fara aiki. Lalle nan in ka diba a da CFPM taya ne. Donc CFPM kama centre ne na mai kama harkar musicien kaɗai. Shi centre kin kama an kafa shi 1996. Projet ne na nasaru. Donc da suka zo suka ce to su sun zo su tallafa ma music ta Niger ta bunƙasa. To amma gwamnati ita ta ba su wurin zama. Su kuma sun zo da kuɗi. Yanzu sai minister ya diba ya gani duka cikin bâtiment da gare shi, bai da wani bâtiment wanda ya kasance ya kamata ya ɗauki projet nan kamar nan. Lokacin nan ba music ake ba nan, Centre des Archives Culturelles ne, kamar cibiya ce wadda ake ajiye harkar al'adu duka na ƙasa. An buɗe shi kenan lokacin nan centre kin ya fara, yana ɗan bureau ko biyu ne ko uku. Sai aka ce to wurin tunda yana da girma kuma sun zo za su yi gine-gine, kenan Centre des Archives, tunda projet shekara 5 ne zai yi, sai aka ce su zo su zamna tare da Centre des Archives Culturelles kin. Yanzu su suka yi gine-ginen su, suka ƙare projet sai ya rihe. Donc 1996, 97 projet ya rihe. Da ya rihe kenan, a ƙa'ida kenan Centre des Archives Culturelles ya kamata ya komo ko, tunda shi ne aka ce ya gusa ya ba su wuri. To kwam an samu kaya da yawa na projet kin, sai aka ce to a yi continuer a bar CFPM kin. Mai yanzu gwamnati ke ɗaukar nauyinta, ba projet ba, ba nasaru ba. Sai ya zan kamar service ne na ministère. Ka gane ko? Kamar service ne na ministère, ana tahiya, ana tahiya, ana tahiya, mais tallafin da ake mishi bai iya yi remplaçant projet kin. Kamar tallafin da ake yi bai abin, kamar formation kin da ya kamata yi bai batta yiwuwa tunda sai da moyen. Su ko gwamnati bai ba su ba moyen kin da za su yi aiki. Ana taya, ana taya, ana taya dai centre kin har ya zan abin da ya zama. Ya zan huta ma ba su iya biya. Kai dai matsaloli iri-iri. Akwai matsaloli da yawa a cikin shi. Yanzu da aka yi kiran INAC, to tun da dama centre kin formation ne. To kuma INAC kuma c'est un institut de formation. Kenan ba a wuri biyu. Ka gane ko? Bai wa ai wuri biyu na formation. Tunda ya un institut qui regroupe duka formation kin art duka da music kin, music ma tana ciki. Kenan sai aka ce to yanzu centre kin shi za a rihe.
A ba INAC wurin da kayan centre kin. Tunda formation ne dans le domaine de la musique, sai a ci gaba ana yi. Kenan ba centre kin sunan ne kawai aka rihe, mais aikin da ake a cikin centre kin za a ci gaba da yin shi. Ka gane, kamar suna ne aka rihe. Kenan yanzu au lieu que ça soit kamar ya zan harkar musique kaɗai, a'a, banda musique ma ana iya wasu harkoki na al'adu wanda qui n'ont rien à voir avec la musique. La musique, musique tana da wurinta kuma sauran suna da wurinsu. Kenan zan yi kamar département, kamar wurare haka. Nan ga mai kula da harkar musique, ga département mai kula da harkar art plastique, ga mai kula da harkar ƙere-ƙere, wasu livrori, wasu, don zan yi su duka. Kenan musique tana da wurinta. Kenan centre kin sunan ne kawai ya huta, amma abin da ake ciki ana continue da yin shi. Yanzu haka répétition ko diba ana yi. Duk abin da centre kin yake yi, babu wanda muka tsaida. Masu son salle muna ba su salle su répétition, masu son kayan aiki suna zuwa su ɗauki kayan aiki. Don babu abin da ya sauya bisa kan centre kin. Sai dai akwai abubuwa, kowa in ya zo da fasaha shi. Akwai fasahohi, abubuwa da na kawo, na ce to kamar abubuwa da ake yi wasu wanda vraiment suka saba ma haraka wurin aiki na gwamnati, wannan su na hana. Na ce bai yiwa a ci gaba ana yin wannan abubuwan. Tunda nan ma'aikata ce ta gwamnati kuma lakwal ce da yaran mu ciki da wasu ɗiyan mu ne ma. Kenan akwai abubuwa wanda bai kamata mu riƙa bari suna gani su, wannan na hana. Voilà. Lalle nan da sati 2, donc studio namu, bon, ban iya cewa studio, auditorium, inda kama salle kenan babba wanda ake répétition cikinta. Donc wadda take cikin da ita da studio tare suke, tunda kama auditorium nan ne ake kamar masu music live, in ana so a enregistrer nan ne suke zuwa su yi waƙoƙinsu, ana enregistrer cikin studio. To wurin ya samu, muka samu hatsari na huta. Donc studio duka ya ƙone gaba ɗayan shi. Auditorium kin ya ƙone gaba ɗayan shi, mais studio kin donc shi bai ƙone ba, tunda kayan ma da a ciki mun samu mun huta wasu. Mais auditorium kin ya ƙone. To shi auditorium kin ban mu da wasu kaya da yawa ciki. Tabuloli ne gare mu manya haka na bois, su ne dai duk suka ƙone. To kuma akwai technicien na centre, donc ciki yake kwana da shi da iyalin shi. Donc kayan su dai na jiki haka duk sun ƙone. Donc sinon, na ji kan mutane ma suna cewa duka matériel na musique duk sun ƙone, wane, babu abin da, babu matériel ɗaya wanda ya ƙone. Juste tabuloli ne kawai suka ƙone. Donc sai lalle asara an yi ta tunda wurin ya toye har zuwa ga tôle kin duka ya narke. Voilà. To yanzu minista ya zo ya gani, donc ya ba da umarni a yi enquête. Donc enquête ta ƙare. Police sun yi enquête kinsu, police scientifique masu suna da kayan aiki wanda suke iya gane meye maharin wuta. Donc a yadda dai alƙalman suka buga, yadda suka gani kamar harkar court-circuit ne. Donc daga wajen venti inda ake kunna brassard na venti, daga nan ne wuta ta tashi. Donc kuma akwai tabuloli ciki, akwai alvéole. In ka diba studio akwai alvéole irin inda ake sa ƙwai. Donc a jikin nan, donc su ne suka ƙara kama ma abun, donc ya zan wutar ta zama mai ƙarfi. Voilà, donc yanzu kuma sai zancen Allah kiyaye gaba. Kuma moyen kin da za mu samu, mu samu mu mai da studio kin yadda yake. To lalle ɓangare na raya al'adu, INAC ita kama ta zama ɓangare ne spécialisé, kamar wanda na horo ne. Kamar mu aikin mu nan na horo shine babban aikin mu. Horo bisa kan duka fasa'o'i wanda artist za su yi su bunƙasa abin da suke yi. Kenan kamar lakwal ce, kamar yadda kun kamar lakwal ce wadda tsarinta bisa kan harkar al'adu ne kaɗai yake. An ba mu nauyin duka formation na bisa harkar artist, artist ne duka formation. In musicien ne, in masu théâtre ne, in masu peinture ne, in masu littattafai ne, in masu ƙere-ƙere. Duka wannan abu inda ya shiga na harkar gargajiya, horo kamar nan ne cibiyar shi. Kenan shine aka nauyin da gwamnati ta ba mu, mu horar da duka artist bisa kan aikin da suke yi na yau da kullum. A'a, Lakwal ce ita ɗaya ce a nan take Yamai kenan. Amma in kun diba ai yara daga gare mu, akwai yara wanda suka zo daga Bilma, akwai wanda suka zo da Dakoro, akwai wanda suka zo da Diffa, akwai wanda suka zo da Agadez. Muna da yara da suka zo da wurare daban-daban. Mai cibiyar lakwalkin nan ne, nan ne kaɗai da kwai ta. Ban sani ba in tahiya ta yi tahiya, tana yawa ko wata ran a buɗe wata cibiyar ta a cikin ƙasa, amma a yanzu dai a Yamai ne kaɗai ake wannan horo. To, ka san in ka diba duka yanayi na duniya, duka yanayi na rayuwa, akwai kowane yanayi akwai horo ciki. In harka likita ne, in harka ma'adanai ne, in harka ko mene ne dai, akwai sai an horar da mutane suke zuwa su yi shi. To harka al'adu shi ma sai da horo. Ba haka ba ne kawai kake zama artist. Kenan ko ka iya abubuwa, kenan dole wani abin sai an kwatanta maka yadda yake ciki. Muharin kenan, kamar manuhanmu yanzu, babban manuhanmu, duka artist, duka abin da suke yi, duka aikin da suke yi, a ba su horo mai kyau bisa kan déjà ƙwarewarsu, a ƙara musu ƙwarewa. Waɗanda kuma suke so su shigo, a kama musu su shigo. Kun gane? Shine manuhohin manya yanzu. Akwai da yawa muna da artist bisa fanni daban-daban wanda sun déjà sun kai wani niveau, kamar wani aji na ƙwarewa. Mais baya hana kuma a ƙara musu wasu sani, don tunda shi sani bai da ƙarshe. Donc shi ne ya sa in ka diba ka ga kama ƙasashe wanda suke kewaye da mu ko wanda suke nesa da mu ma, duka akwai lakwaloli masu ƙara horo bisa kan aikin da artist suke yi. In harkar silma ne, za ka je ka ga kamar lakwal ta silma ta kai uku, huɗu ko biyar. Akwai wasu ma masu zaman kansu. In harkar art plastique ne, kamar peinture haka, zane-zane, za ka ga lakwal ta kai iri-iri. In harkar music ne, za ka ga lakwal iri-iri. Akwai wadda kawai ita lakwal kin piano kaɗai ake koya, akwai wata guitar ne, akwai wata percussion, akwai kenan komi yana son horo. To mu ba mu iya yin kamar kowane fanni mu ɗauka mu ce lakwal zan mushi, sai aka yi lakwal guda wadda za ta ƙunshi duka wannan fannukan, ita ce ake ce mai INAC. To na gode, wani en tout cas tambaya ce mai ƙarfi. Yanzu in ka lura, tun da aka kafa INAC, an samu 'yan matsaloli bisa fara aikinta. 'Yan matsaloli kamar zuwa harka su wane ne ya kamata a ba horo, yaya ne ya kamata a ɗauki wanda za a ba horo, su wane ne za su ba da horon. Ka gane? Don an samu 'yan matsaloli wanda ba a yi gauga magance su ba. Don duka wannan yanzu ne muke nan muna ƙoƙari kamun nan, kamun shekara mai kewayowa, don a ce komi ya zan bisa hanya. Su wane ne kamata su ba da horo, su wane ne kamata a ba horo, kuma a ƙarshe an horon mene ne kamata a ce a gane ke lalle horo ya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don wannan abubuwan ne muke nan muna tsare-tsare yanzu. To bayan wannan akwai yara wanda aka turo yanzu shekarar su 2, kuma bara an turo wasu wanda suna première année, kuma muna da 'yan deuxième année. Donc su wannan yara ne wanda masu kama ana iya masu brevet wanda suka zo su ma su INAC saboda su koyi ƙwarewa bisa kan haraka al'adunmu. Donc su wayannan insha Allah su déjà akwai module da ake musu, akwai cours iri-iri da ake musu, wanda ƙarshen baɗi muke samun kamar promotion ta faruwar za ta hutu. In suka hutu, za su ci amfanin kansu d'abord, lakwalkin da suka yi, kuma za su taimaka ma al'umma. Donc ina iya cewa en tout cas muna da guri babba, mais sai mun samu ɗan lokaci kamun komi ya tai daidai. To yanzu dai yaran da suke nan ba su biyan ko biye, tunda har allowance ma gwamnati yake ba su. Kowane wata guda, kowane wata akwai allowance da gwamnati yake ba su na, tunda yara ne wanda suka zo daga jihohi.
Ka gane kenan, in za a kama, dole sai an kama musu, saboda zama birni ba kamar zama ba ne yadda suke cikin wannan. Tunda zaɓo su ne aka yi kenan, tunda zaɓo ko ne aka yi, ya kamata akwai tallahi. Gwamnati yana tallafa musu kowane wata, akwai da abin da ministère ke ba da a ba su. To, su kenan suna iya shigowa kama babu, ba biya ba ne. Amma kamar wa'ancan formation da ke kwatanta maka wanda za a ma manya, kamar yanzu kai ka zo ka ce muna iya buɗe mu ce kama akwai formation wannan watan ta sati 3 ko sati 4 wanda za mu yi bisa kan haka. Kenan ana iya cewa to lalle wurin gwamnati ne, gida na gwamnati ne, ma'aikatan gwamnati ne. Mais muna iya cewa to formation kin nan kama ga abin da za a biya, kowa ga abin da zai biya kamin ya tafi formation kin. Ana yin ta kyauta kuma ana yin ta da kuɗi. Don yanzu duka wannan tsare-tsaren ne muke nan muna ciki muna yi. Yanzu tunda ba mu fara ba, ban iya ce maka kyauta ne ko kuma da kuɗi ne za a yi ta. Yanzu dai na san abin da na sani dai, dole wasu sai an yi su kyauta kuma dole wasu sai an yi su da biya. To, shi ka san harkar aiki akwai ƙananan 'yan matsaloli, mais ba matsaloli ba ne wanda suke iya hana a yi aiki. Akwai ƙananan matsaloli duka mun isko wanda muke iya gyara, duk mun gyara. In kun lura ai déjà in ka diba ka gani akwai abubuwa da yawa da suka ɗan sauya. Kamar wurin muhallinmu inda za mu zamna mu yi aiki mun gyara. Harkar allowance kin yara shi ma mun ba da. Duk abin da ya kamata dai mun ɗan gyaggyara, mun gyaggyara wanda za mu fara aiki. Wannan mun ƙare da wannan. To ƙalubale ni dai ina iya cewa babu wata matsala babba wadda take iya hana mu aiki. Kuma abin da yake bani ƙwarin gwiwa kamar shugabanninmu na wajen ministère, don ko da yaushe in mutum ya je da muka je da kukanmu suna shahe mu shi. Kenan duk matsaloli da muka kai, in wani abu muke so suna cewa ai ba ma wannan ba matsala, suna iya ba mu shi, suna iya ba. Kenan mun samu kayan aiki daga hannunsu kuma mun samu 'yan kuɗaɗe daga hannunsu don mu samu mu gyara abin da ke gyaruwa. To, shi ka san harkar aikin gwamnati ba guri na en tout cas a ce lakwal kin ta zamna. A ce wannan lakwal ta zamna yadda ya kamata, ta bi hanya. To yanzu kamar yadda na kwatanta maka, kamar da na zo matsaloli wanda na isko manya shine takardu na aiki na surtout wajen harkar yara. Kamar menene ya kamata a koya musu? Ka gane ko? In za a koya ma yaro kamar harkar kamara, to wane ne ya cancanta ya koya mishi? Kuma awa nawa ne ya kamata a yi cikin shekara? To duk wannan ya kamata a san su. To su ne babu. Su ne matsaloli na fari. Su ne nake ce muku yanzu muna nan mun kusa ƙarewa, nan ne muke nan mu ida da wannan matsala. Matsala ta biyu, su manya artiste wanda adda kwai, musicien ne, plasticien ne, duk wanda adda kwai artiste, yaya ne zan yi mu kama musu su ma mu ƙara musu horo? Shi ma muna bisa kan shi. Wurin aiki kamar assainissement kin wurinmu, ya ne zan yi mu gyara muhallinmu wanda lalle in ka zo ka san lakwal ce wadda mai daraja, mu darajanta wurin da muke. Shi ma muna nan muna yi, insha Allahu. Kamar yadda na kwatanta maka, in ka duba abubuwa suna sauya déjà, fasalin wurin yana nan yana sauya. Voilà. To, ina ga da fari yadda suka tsara INAC, kamar yadda na so in ji, kamar internat ne da ya kamata a yi. Kamar nan in suka zo, nan za a sauke su, nan za a ba su abinci har su ida karatun su koma gidajensu. To, ina ga tahiya, tunda abin bai faru ba da kyau, abin bai yi ba, wannan ba a samu ba halin yin internat kin. Mais duk da haka nan gwamnati sai ce to, kamar akwai ɗan allowance da zai riƙa ba su kowane wata. Wannan allowance kin kenan duk yadda aka yi dai Yamai ne babban gari ne, baka rasa inda ka laɓe, baka rasa wani ɗan uwa inda zaka je ka zamna. Don kenan ana baka allowance au moins ko da kuɗin taxi da yana kawo ka wurin lakwal yana maida ka. Amma babu wani abincinsu ko wurin kwanansu, wannan a bisa kansu yake ko kan uwayensu. To yanzu dai gaskiya ina iya cewa muna da abokan hulɗa, akwai da ake cewa Fonds commun na secteur de l'éducation.
Wanda yake kama mu, kamar shi ne ma ke kama mu sosai bisa kan harkar lakwalkin yara. Da nan ka diba ko klasoshin wannan na baya, su suka gina su dukansu. Don kuɗi ne na nasaru da suke gaggama da gwamnati su yi gidauniya guda. In ya so sai a zo a kasa duka harkar da abin da ya shahi koya lakwal da formation, donc fonds kin. Donc suna ba mu tallahi, wannan gamin sun ba mu tallahi, donc cikin tallahin nasu ne ma muke nan muna 'yan gyare-gyare. To, jan hankali da gare ni kamar d'abord wajen su artiste wanda ya kamata su samu horo. Wannan lakwalkin tasu ce, ba tamu ba ce mu ma'aikata, tasu ce da aka kafa ta don a tallafa musu. Ina so su gane da wannan. Kuma tsare-tsare ne muke na mu ma yadda muke zuwa mu ga lakwaloli ƙasashen waje, mu ga yadda tsarin su yake, ya burge mu. Mu ma muna so su kama mu lakwalkin mu ta zan wadda yau in ka zo, in wani artiste ya zo a ce mishi INAC ya zo, ya ce kai lalle ya zo ga lakwal wannan wuri gaske gaske. To haka ne buƙatar mu. Kuma muna so a ce kamar wanda ya yi lakwal a nan ya huta, kamar ya zan da ka ce ka yi INAC, in ka huta a ce Sahabi INAC ya yi, a ce kai duk wanda ya yi INAC ya yi kai gaskiya bala. To haka ne muke so a gaba kenan. Kuma wannan ba ni ba ne, mu duka ne ya kamata mu kama, da ni nan direction générale ta INAC, da ministère, da artiste, dukansu na duka ƙasa, duka ya kamata mu kama mu yi da lakwalkin a ce lalle wannan gara da aka yi lakwal wannan ta zamana, komi ana yin shi daidai, da kayan aiki da kayan horo, komi ana yin shi daidai. Shine ni en tout cas guri na.